Yan lokacin da aka yi muka yi taking over, kusan na gaya muku sai muna ɓarna da yawa, babu abin da aka bari wuraren nan. Duk da rufin sai da aka kware, babu abin da suka bar mana wurin. So kaga.
Inda ka kare kasafin kuɗin ƙaramar hukumar ka ta wannan shekara ta 2024, za mu so mu ji ya tantance ta kaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya gwada mana wannan rana da wannan lokaci da muka ziyarci wannan gida mai albarka, majalisar dokoki ta jihar Zamfara, kuma muka tarar da haziƙan 'yan majalisa waɗanda suke aiki dare da rana domin ganin cewa ƙudurorin mai girma gwamna da manufofin wannan gwamnati sun cika. Mun zo wannan gida mai albarka domin kare kasafin kuɗi namu na Bungudu Local Government, kuma alhamdulillahi mun yi lahiya, mun ƙare lahiya, kuma muna fatan dukkan abin da ya tsallake to muna roƙon Allah ya ba mu damar aiwatar da shi matsayinmu na wakilan gwamna a ƙananan hukumominmu. Insha Allahu wannan ƙuduri na mai girma gwamna na Rescue Mission, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tabbatar da dukkan ƙudurorin gwamna da mu kanmu namu na ƙananan hukumomi.
Nawa ne ka kare?
So abubuwan da aka kare, ka san akwai abubuwa da dama a ciki, ɓangare daban-daban. So babu buƙatar a buɗe shi cewa kaza ne aka kare, wannan sirri ne na gwamnati. So insha Allahu wajen dai gudanarwa za mu ci gaba da yi muna updating, babu abin da za a zama.